Amma maciji yana daga cikin nau'in da ake kiransu ƙwaro, domin abu ne wanda ya ɗauko daga ƙwai, ka fahimta, tun daga farko. To mafi irin waɗannan abubuwa kan kira su ƙwari, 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 ƙwari.
Yawanci duk abin da suke ƙwai.
Eh, yawanci mukan kira su da ƙwari. To amma kuma kai tsaye wani zubin kowace dabba ma za a iya cewa ƙwaro, ka fahimta? Yawwa. To alhamdulillah, maciji kamar yadda mutane suke yawaita jinsa, maciji kan maciji ne. Kuma maciji yana da nau'o'i da yawa, sai tunda misali kalolinsa suna da yawa matuƙa. Kuma maciji jinsi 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 ne, ka fahimta? Shi jinsinsa kusan iri ɗaya ne, sai dai kawai a ce wannan ga yanayin zafin dafinsa, ko kuma wannan ga yanayin gajartarsa, ko kuma wannan ga yanayin tsayinsa misali. To a taƙaice dai maciji wata halitta ce ta daji mai tsoratarwa, ko maciji yana da kwarjini matuƙa ko kuma yana da hatsari a daji. Saboda maciji kala-kala ne. Misali idan muka ɗauko abin da ya shafi kamar baƙin maciji, kai tsaye aka ce baƙin maciji mutane za su fi fahimtar ma me da ya macijin a taƙaice. Saboda a baƙin macijin kaga suna da nau'i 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 nau'i. Misali akwai macijin da zai ɗauko tun yana ƙarami baƙi ne, akwai macijin da kuma misali sai da ka baya zai rikida, ka fahimta, ya koma baƙi. Yawwa, maciji kusan yana zama inda sanyi yake, kamar bakin fadama ko bakin kogi inda yashi ya gangare ira kasan da yake shi baya rami, yawanci yakan shiga ramin da ɓera yayi, ka fahimta, baya rami.
Shi baya ramin
Shi ne kamar Hausa akan ce maciji bai ramin kansa, sai dai ya shiga ya kwata.
kansa.
Kuma sannan maciji yana iya zama da shi da wani ƙwaron su biyu. Misali gafiya za ta yi rami, maciji ya shiga kuma zauna su rayu tare, ka fahimta ko?
Ya harkarsa ta harkarsa.
Yawwa, yana da wannan.
Amma me yasa kafin ka ɗora, me yasa baya rami shi?
Eh,
Saboda wasu za su iya wannan tambayar, me yasa baya rami?
abin da ya sa in ka kula ai shi kusan ja yake.
Ba ƙafa ba ne.
Yanayin nau'in bakinsa Allah bai masa wata halitta wacce zai iya ƙwaƙular abu ba, ka fahimta, tun da haƙoransa kaga a ciki ne, leɓensa a rufe, sai dai in ya buɗe bakin za ka ga bayyanansu, ka fahimta.
Ƙwaƙular ƙasa.
Sannan kuma in ka kula ai da kan maciji da kan guza da kan su damo da kan su kadangare, mu bar shi mu ce kusan duk jinsi ɗaya ne, sai dai ɗan bambancin da ba a rasa ba. Me yasa su suke rami? Ai saboda kafafunsu na gaba kuma faratansu a waje yake, ka fahimta, kuma suna ba da ɗan tsayi da gaɓoɓi, saboda wajen sun kama ƙasar su karce ta, ka fahimta misali.
Suna da ƙafafuwa.
To saboda haka shi baya rami dai a taƙaice maciji, saboda kaga maciji yakan shiga kogon koguna na bishiya, ka fahimta, ina shiga kamar kogo na duwatsu, amma ya fi dai wajen da yake da danshi, ka fahimta, shi ma'abocin son sanyi ne.
Sanyi.
Amma kuma idan sanyi ya yawa baya so, domin kusan al'adarsa irin ta kadangare ce, yanayin jikinsa ina da ƙaya.
To shi yasa za ka ga wani sa'in da zafi sun ɗan fi fitowa.
Yau za su fito misali su samu waje inda za su dinga shan iska da muhissa. Kusan idan aka ce rana dai inda bakin kogi ike dai an fi samun sa. Idan kuma damuna ta yi yawa, ramuka sun cika, to sama yake koma. Mafi yawa inda da tsamiya in mutum yana fuskanta za ka same shi akan tsamiya.
Bishiyar tsamiya.
Eh, saboda kaushin jikinta. Dan akalla ka samu maciji sama na guda 30 ma akan tsamiya in dai akwai shi a wajen. Kuma maciji ba ko ina yake ba, wani kiwo ne zai kashi wajen, wani kuma ana aka kyankyashe shi a nan ya girma, wani ma a nan zai gama rayuwarsa. Ko maciji yakan zauna ya daɗe a waje, ya ɗauki tsawon shekara da shekaru ba tare da ma ka san yana nan ba a wajen, ba tare da ya cutar da wani ba.
A gurin. Ba tare kuma da ya cutar da mutum.
Sannan shi maciji da kake ganin sa misali, mafi yawan macijin da za ga ana yauta ganin sa ina da matsala.
Macijin da ake yawan ganinsa yana da matsala.
Eh, yauta ganin sa, eh, shi wani idan ya fito ka gan shi kaga sai ka ja da baya, ko ka gudu ko ka canza hanya, ka fahimta?
Na fahimta.
Yawwa, kaga bare ma ka gan shi ka taka shi bare yi maka illa. Shi sa yawanci idan gai sai ya fito. Ko maciji yana faɗa matuƙa kuwa, ina da fushi a cikin ƙwari, ina da fushi kuma yana da hatsari. Ko maciji in ya takure yana tsalle, ina zama kamar roba, in ya takure takure sai ya harba, ka fahimta ko? Maciji da kake ganin sa ai bai da kafafu, amma yana da masifar hanzari da sauri.
Sauri.
To ka kula da tafiyarsa, ai matsa ne, In ya takure sai gaban ya ija su. In ya takure sai, misali ko da da hannunka haka da za ka yi haka gahi za ka gani a gani za ka kana tafiya.
Yana tafiya.
Yauwa, ta so da haka waɗansu amma kan ce ai maciji yana da kafafu a ciki, wannan duk dai hira ce dai. Yau da yanayin yawa fatocinsa da kuma idan ka yanka shi za ka ga wata gaba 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 da wasu ƙayoyi da Allah ya masa a jikinsa mai kama da kifi.
Ba shi. Mai kama da kifi.
So da haka waɗannan ai su suke motsawa, su suke motsa. Kuma in ka kula maciji fa yana miƙewa tsaye, yana sa jelarsa ƙasa kuma ya miƙe.
Ya tsaya a tsaye.
Ya tsaya tir kamar sanda.
Gashi nan kamar yadda masu kallo suke kalla.
Yawwa, ina tsayawa sosai, ya tsaya sosai fa.
Ba tare da lanƙwasa ba, sai dai kawai lanƙwasawar ka.
Ba tare da lanƙwasa ba. Yawwa, idan zai yi tsalle ne yake komawa ƙasa ya takure, to sai ya harba. Ka fahimta ko? Sannan macizai nau'i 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 ne, suna da yawa, sai iya kawai da yawan da Allah Ubangiji mutum ya sa ya gani.
Ya gani.
Tunda kaga ba zan manta ba, ina yaro ƙarami na taɓa ganin macijin da ba taɓa ganin sa ba haka wa yanzu, inda ka san tana jikinsa irin na tana.
Amma ba ta na ba.
Eh, ƙato ne ai, yana da kauri ya kusan kai kaurin dantse na, kuma ɗan gajere ne haka yake jujjuya mundir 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 haka.
To kafin mu je ga sunayen macizan, dan tunda ka wannan shiri makaranta ne.
Eh, gaskiya ne.
Akwai waɗanda da dama sun ce min ana yi neman takarda da biro suke.
Eh, tabbas ka.
In kun faɗi wasu Hausa kalmomi na Hausa wanda ba sani ba su rubuta.
Sosai ma kuwa, gaskiya ne. Sosai ma kuwa.
Haka zalika dabbobin ma suna nazari. A ɗabi'a shi meye abincinsa?
Haka ne. Maciji kaga ina cin kusan abu wanda yake nama.
Nama.
Naman nan idan mun kalla sai mu kalli irin su ɓera. Ka fahimta ko? Kaga dai ai nau'i ne na nama.
Na nama.
Yawwa, kaga ina cin irin nau'i nau'i irin wannan. Sannan maciji, sannan kunnensa ina matuƙar sauraron motsi. Ka fahimta ko? To ina da wannan. So da dai a taƙaice maciji yakan ci kamar irin su ɓera ne, irin su kadangare, ka fahimta ko? Da dukkan wani abu da zai iya kama shi ya naɗe to zai haɗe shi. Ka fahimta? Yawwa. Sannan kuma kamar yadda muka yi magana, wani zubin zaka suna yaga ciyawa ko waɗansu abubuwa suna ci. Amma ni a fahimta ta, idan suka yagi wannan abun kusan kamar idan suna cikin wata lalura ne. In suka ya to na gani da yawa in suka yaga zan ga sun yi amai.
Tunda ka ce daman ka yi magana.
Ka fahimta ko?
Ta nan kuma kuke samun sirrin wasu magunguna.
Eh, muke fahimtar kuma mu gane wani abu da yake wakana a kai. Sai dai idan suka yi hakan sai mu kalli irin ciyawar, ba kowace ciyawa suke ci ba. Kina ga an ce ai mun ga ciyawar maciji, ai maganin maciji ne, ai kaza da dai yadda dai mutane suke faɗi.
Mutane suke faɗa.
Yawwa, to amma dai da yake ka san kowa da irin yanayin, amma ni abin da nake gani idan suka ci irin wannan zan ga sun koma gefe, tunda na sha idan sun yi na bi na gani. A hankula a hankula ina bi har na ga abin da su. Yanzu misali akan ce maciji idan ya haɗiya baya dada haɗiya, sai dai bai ga wahala ba. Na ga maciji na bi shi, na zaci yayi wannan haɗiya ya ta shige, wallahi ya daidaita. To ban ki ba dai ko idan ya ci ne ta zauna cikin sa ba damar ya fidda wannan, to amma dai na ga yayi wannan. So da abin da mutane suke la'akari da su ce wai haƙoransa saboda ciki suke yi. To amma kuma ai an ce wuya ko wani abu yakan jawo wani abu ya kasance.
To a ɗan sanar da masu kallo tare da saurare sunayen wasu daga cikin macizai.
To misali kaga a macizai kaga akwai kamar abin da akwai macijiya kububuwa.
Kububuwa.
Eh, kububuwa yar siririya ce, ba ta da wani girma sosai. Tana da ɗan dabbara dabbara a jikinta, kuma kanta ƙarami ne, kuma tana da masifar faɗa.
Ta kububuwa.
Eh, sai dai kamar yadda kullum muke faɗa yanayin yadda halittar waje take, yanayin yadda take juyewa zuwa ga wannan bigiran. Kuma yawanci ana tono ta a waje mai taɓo. Ka fahimta ko? Yawwa, tana da fushi da zafi.
Ta kububuwa.
Eh, kububuwa. Sannan kaga akwai kasa da kamar a yare mukan ce ko uwar macizai misali, a jefa yadda dai ake faɗe dai misali. Me dalili? Saboda haƙorinta da za a ɗauko ta a yi ta wasa da ita, a yi ta abubuwa. To amma kuma duk a cikin macizai ta fi kowace hatsari, domin in dai ta kamu zai wahala ba a mutu ba.
Ita kasa. Ita kasa.
Kwarai mako, idan saboda ita haƙoranta sarƙa ne, tana da saɓani da ragowar macizai.
Macizai.
Yawwa, haƙoranta sarƙa ne. Ka fahimta? Misali kamar haka. To saboda haka idan ta kama haɗin tsautsayi ya sa ta kama abu ko mutum, kai wani zubin sai dai a datse kan, ko kuma a sa itace a fiƙe mai tsini a bankara.
Bakin.
Eh, amma fa idan ta yi wannan kamun to akan tashi, amma dai ba kasafai ba.
Yanda za Ba kasafai ba.
Ka fahimta?
Saboda dafi da
Saboda dafinta da kuma da fushi, saboda ita ba tafiya haka ba.
Sai rai ya ɓaci.
Eh, akan ce tana tashi, ba wai tashi take da mutane suke tunani ba. Idan yanzu za ta tsallaka wani guri, in ta takure tana nisan tsalle fu ta je ta sauka. Tunda ni na ga wannan a Minjibir lokacin na zuwa gidan wani aboki na Isa a nan Goda. Ka fahimta ko? Yawwa, akwai inda suke cewa tsakaninsu da ba karare cikin wannan garin. Tunda a lokacin da nake kan gane yawo akwai ta a nan kusan kasa ta fi yawa a macizan wajen.
Ita ɗabi'a bacci gare ta shi yasa mutane suke tsoron
Eh, ita misali kowane maciji da irin yanayinsa. Ita idan ta yi kiwo, kamar yadda me yasa za ta yi kiwo ta ɗauki lokuta bata ci abinci ba, haka ita ma idan ta fito ta haɗiya ta haɗiya ta haɗiya ta haɗiya abubuwa da yawa, saboda haka za ta je ta samu waje ta kwanciyar ta, sai ta yi baccin kwana 2, kwana 3, yini ɗaya, yini biyu, fiye da haka.
Kwana biyu, kwana uku.
Ka fahimta? So da su yawancin duk abin da zai haɗiya, ka gane abin nan sai ya narke, zai kasance kuma ya samu jin yunwa a tattare da shi. Ka fahimta?
Tunda ba tauna suke ba, haɗiya suke.
Ba tauna suke ba. Kuma sannan na biyu, lokacin da suka je ya danganta da irin abin da suka samu, don wuta ta iya samun abu ɗaya ma ta haɗiya. Yanzu misali duk girman zomo da kake gani, kasa tana haɗiyarsa.
Haɗiye zomo? Duk girman.
Sosai ma kuwa. Ai to ita kuma ai akwai riƙaƙƙiya da take riƙa. Ka fahimta ko? So da za ta haɗiya, tana haɗiyar zomo, tana haɗiyar kurege, tana haɗiyar abubuwa da yawa.
Ta wani ɓangare ka ce ta ya aka Ta ya ake ƙashin nasa yake narke a jiki?
Eh to ai ka gane yanzu misali kamar ko mu a halitta duk abin da muka ci, ba me sunanta ne wannan abar ta jikin hanta, wannan koriyar nan, matsarmama, haka ita za ta sauka ta digestion ɗin abin.
Eh, matsarmama.
To su ma akwai, saboda cikinsu yana da zafi. Ka fahimta ko? To saboda haka bacin wannan abin da take daga, akwai abubuwan da Allah yake musu wanda nan da nan abin yake narkewa.
Yake narke.
Yawwa, dan in ba haka ba kaga sai zame musu matsala, domin wani abin kaga da kashi da komai kuma za su haɗiye shi.
Matsala. Tunda ka ga wani mamakin da zai yi ka ga sauran dabbobi tunda suna da haƙora za su iya rugurguzo shi, yauwa, su tauna shi.
Yawwa, yawwa, za su tauna, su taune su taune, wani ma ya tsotsa iya naman ya zuba, ita kuma ga baki ɗaya za du maciji.
Ɗaya take haɗiya
Haka mutane su gane, kaga suna shan kwai. Maciji yana korar kaza ya sha kwanta. Eh, bai fiye haɗiye ta kai tsaye ba, sai dai sare ta. Tunda ba zan manta akwai farautar da muka je a nan yamman nan, akwai lokacin da maciji muka tarar yayi sari kaji guda biyu, suna ta fuka-fuka suka ba da su. Ka fahimta? Muka zo ni sai da ma muka gama cin ya ce maciji ne ma.
a jikin kajin baki.
Eh, bai tasiri ba. A yayi tasiri a kansu. To amma ga mu kawai dafawa muka yi ma, ba mu ma tuna ma wannan ba, yauwa misali.
Haka kuka ci saboda kun shirya mazaje.
To so da haka ka fahimta ko, shi maciji kaga yana haɗiyar kwai na dukkan wani ƙwaro mai yin kwai. Yawwa, misali in na ce dukkan wani kwai, wani zai ce ah to ta haka za ta iya haɗiya misali kuma ta fasa shi, tunda kaga kwan yana da ƙwari misali. Yawwa, kuma sannan dai a taƙaice shi maciji abincinsa kawai ya fi ga irin wannan nau'o'i na abubuwa masu rai, kamar irin su jinsin su ɓera, su kurege, su waye, duk makamantansu yana ci. Yawwa.
Kafin mu ɗora musamman tunda mun yi kububuwa da ita kasa.
Eh, kasa. Eh.
Musamman da kai ƙwan sai ka tuna mun. Ya yi kwanci yake ko kuma in yi ƙwan a rami tafiya yake bashi?
Kwai, ka fahimta ko? Akwai wanda yake zama a inda kwan yake. Ka fahimta ko? Ya dinga gadinsa ina kwanci kamar inda ka san kaji na yi. Yawwa. Sannan kuma akwai wanda idan ya kwan zai tafi ya bashi waje. Ka fahimta ko? Zafi shi zai ƙyanƙyasar da shi. To so da haka akwai wannan. To so da haka ya danganta kamar yadda na kwamanta maka yanayin yadda kowanne yake yin yanayinsa. Yanzu misali akan ce yanzu misali kamar kasa. Ka fahimta ko? Akwai waɗanda ma suke cewa takan haihu. Idan kasa ta kwai, a cikin kwan akan sami kamar irin su damo da makamantansu a cikin wannan ƙwayaye nata. Haka kuma akan ce idan kamar damo ya kwai, ana iya samun wani jinsi na jikin maciji ya ƙyanƙyasa daga ciki. Kamar inda misali idan yanzu aka ce idan kifi ya zo ya kwai a waje, sai ruwa ya janye, fara za ta tashi.
Idan kifi ya yi
Ya yi kwai a fadama, in ya tashi, ka fahimta, sai ruwa ya zo ya ci wajen. Misali sai kifi ya yi, sai ruwan ya zo ya ƙare. To za ga ƙarshe akan sami fari kuma su tashi.
A jikin ƙwan?
Eh, wannan kwan kuma ya koma fara. Haka kuma idan fara ta yi kwai, ka fahimta, idan ruwa ya zo ya sauka shi ma yana zama. Shi ne a wani gurin sai ka tadda 'ya'yan Wannan abar mai sunanta ba, a'a, ba karfasa ba, tarwaɗa.
Tarwaɗa.
Tunda duk a yarintar mu mun samu waɗannan. To saboda haka maciji wani idan ya kwai yakan zauna a kai yi kamar kwanci da sauransu, kuma ina yawaita kula, baya nisa da wajen. Ka fahimta ko? Yawwa. Kuma yanzu misali ai kaga waɗansu kan ɗebi kwan ma.
Kwan maciji.
Eh, a zo kuma a ajiye shi a hankula hankula, kuma in dai ka iya yadda ake kyankyasa a ajiya cikin ƙaiƙayi da me ya tashi. Yawwa. A yanayi na kankan ba ta ɗan adam. Ka fahimta?
Neman ilimi dai.
Eh, to haka ne. Eh, misali yawwa.
Tunda a neman ilimin ne ake sawa.
To wani yawwa za a fahimci haka. Sannan ko misali kaga a irin kamar kogo, ai mun sha gani ga kwan kuma zai kwance sai ina kwanci. To duk akwai waɗannan. Saboda haka yana yin kwai kuma ya kwanci, ya naɗe shi ya zauna a kai, saboda ɗumin jikinsa ai yake ɗauka, kamar yadda kaji ke yi.
Kaji suke. To musamman kaga kaji suna yin ƙwayaƙwai da yawa kuma su ƙyanƙyashe da yawa.
Yawwa.
Shi ya yanayin
Kwai maciji yana kwai da yawa.
kuma ya ƙyanƙyashe
Eh, amma idan ya kyanke, yanzu misali maciji zai iya kwai guda 100, zai iya guda 30, zai iya guda 40, zai iya guda, amma mafi yawa duk mutuwa suke, wabi suke yi. Kamar inda ɗan kare in ka kula idan kariya ta yau za ka ƴaƴa da yawa, amma ƙarshe Allah sa biyu ko uku suka yi labari.
sai labari.
To shi ma to abin da waɗansu kan tunanin cewa ba mamaki ko saboda ƙetarsu ne ake yanke waɗansu ko makamantan wannan, to Allahu dai alamu wannan ne. To amma ɗan adam kaga Allah yakan sako abu ya kuma maciji da kake ganin sa, maciji yana da muhimmanci matuƙa a tattare da ɗan adam.
To bara kafin mu ji muhimmancin nasa bara mu ɗan sha ruwa.
Eh.
Muka dawo.
To masha Allah.
Masu kallon mu tare da sauraron mu kai tsaye da kanan al'umma da kuma kafin mu ta Rahama Rediyo, muna tattauna ne tare da Sama'ila Baushe, magayakin baka magayakin magani, musamman kan abin da ya danganci maciji.
Eh.
Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora cikin yadda Allah, kuma za mu ba ku dama domin ku shigo ku ba da taku gudunmuwar. Wala Allah yau ma mu sa a ɗan yi mana wata ɗan wasa ko wata ya tsaraba ga masu saurare a dakace mu.
Masha
Turƙa shi, nesa ta matso kusa. Za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara, wasan dambe da sauransu. Ku dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Mikiya shiri ne da yake gayyato 'yan jaridu ƙwararru da masana da suke fashin baƙi akan batutuwan da suka fito a cikin shafukan jaridu da kuma kafofin yada labarai. Wannan shiri yana zuwa muku duk mako-mako, inda ake ƙoƙari a fahimtar da mutane muhimmin abubuwa da suka shafi ƙasar nan ta fuskar tattalin arziki, zamantakewa, siyasa, kasuwanci da sauran dukkan al'amura na rayuwa waɗanda su ne suka zama jigo a cikin batutuwa na ƙasa a shafukan jaridu da kafofin yaɗa labarai. Mikiya.
Masu kallon mu bar tare da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Maza Gumbar Dutse, wanda yake kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna tattauna ne tare da Sama'ila Baushe, magayakin baka magayakin magani, musamman kan abin da ya danganci maciji, tunda ko in ce ƙwaro. Za ku iya kallon wannan shiri kamar yadda kuke iya tozali da shi a akwatin rediyon ku, kuma kuke iya saurari a akwatin talabijin ɗinku. Za ku iya kallon sa a YouTube musamman da Facebook da dukkanin waɗanda suke kallon mu ko kuma suke da wayar hannu, kai tsaye za ku iya kallon wannan shiri. Da fatan in an kalla za a yi subscribe. To mun dawo,
To.
musamman muna magana akan, mun dan fara magana akan dan sunayen macizan, mun yi guda biyu kuma sai muka koma wani abu daban.
Eh, macizai. Gaskiya ne. Eh.
Ina ganin mu dan dora musamman gamsheka da kuma
Haka ne. Mhm. Akwai su tandara maciji kamar yadda na gaya maka suna da su.
tandara.
Eh, akwai tandara. Ita tandara inda ka ga mesa.
Dan Indiya ne na sunan kamar dan Indiya ce tandara.
Haka take. Eh, wato wata maciziya ce a cikin yashi.
Eh.
Ba ta fasa kai. Saboda ma ka gane macizai ba kowanne ne ke fasa kai ba. Yau ba kowanne ba ne.
Shi mai fa'ida fasaka.
Eh to, ai al'ada ce ta maciji.
Ta maciji.
Ka fahimta ko? Yanzu ka kamar kasa kaga ba ta fasa kai ba, kamar mesa ga ba ta fasa kai ba. To akwai tandara, wata macijiya ce, wato jikinta yalo ne, tana da dishi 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 a jikinta kamar na damusa. Ka fahimta ko? Saboda haka kuma yashi take kulewa, kuma tana da hatsari, tana da zafi. Saboda kaga yanzu misali ita kaɗai a lokaci guda tana iya kama ƙwaro guda biyu, misali abin da za ta ci. Ka fahimta? Te wufta kama wannan, te wufta kama wannan.
Ta tandara.
E, tandara, inda kaga mesa jikinta. To amma kuma ita bambancinta da mesa misali, ita za a ganta yellow ce. Ka fahimta? Ita kuma a cikin yashi take. Kaga ita kuma saɓanin ita mesa, kaga ta ga inda ruwa yake ko duwatsu. Ka fahimta? Tandara kenan. So da haka kuma kaga akwai kamar yadda muka yi magana gamsheka. Gamshekan nan kala kala, akwai bakin maciji, akwai misali kamar da za a ce sarkin macizai, kaga yana daga cikin kamar bakaken macizai. Yanzu misali kamar yadda na kwatanta maka na ce akwai kwaki. Ka fahimta? Kaga shi ma kwake maciji ne mai haske haske, ma'ana kamar ruwan ƙasa. To amma akwai wanda idan ya rikida, i tsufa, i daɗe, ina koma baki kirin. Ka fahimta? Sannan akwai abin da muke cewa ɗan bida.
Ɗan bida.
Maciji ne ɗan ƙarami, tun yana ganin shi da melansa da komai da faɗa da fushi, tunda na taɓa ganin fushinsa. Ka fahimta? To kaga akwai wannan. So daga akwai macizai kala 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 kala, kuma akwai maciji wani za ka shi kansa inda ka san kan aku.
Kan aku.
Sosai ma kuwa, daga bakinsa sai ya ɗan lankwasa kuma. So daga maciji ina da jinsi kala kala.
Ya ɓangaren ƙwari?
Kwari kamar ya kwari, kwarinsa?
Ƙwarinsa.
Shi maciji misali, ai dukkan ma kusan maciji idan irka, ai yana daga cikin abin da ma iska ma take hawa kansa.
Shi maciji.
Ina daga cikin abu na gaba gaba, domin maciji wani yana tsawon rai, sai ka ji an ce an samu maciji a kogon bishiya, ko an samu maciji a cikin makabarta, ko akan wata tsamiya tsawon shekara kaza. Wani ice haka muka taso tun muna ƙanana. Kaga ba zan manta ba lokacin da nake aiki a shari'a daga ɓangaren, akwai wani maciji wanda shi kusan kuma duk ranar Juma'a, ikon Allah, zaga ya fito yana shan iska.
Duk Juma'a?
Eh, duk Juma'a. Baƙi ƙirin ne, akwai mele mai yawa a jikinsa.
Me mele saboda masu kallo?
Ma'anan mele wani ja ne da yake fitowa daga ƙirjin, daga wuyansa, abin da ya tafi har cikinsa. Mafi akan ce kowane mele kan yi shekara guda, kowane mele kan yi shekara guda. Ka fahimta? To idan muka kama shi, adadin irga melen muke gane shekarunsa. So da maciji yana da kwari, kamar yadda kai tambaya, ina daga cikin abubuwa na gaba gaba wanda iska take hawa kansa. Shi yasa mafi yawa za ga wani in ya kashe maciji, in ba Allah ya kiyaye ba, idan mai iska ne, wannan kwarin iska yake hawa kansa. Yawwa.
To ina wannan kamar raɗe-raɗi da ake, mafi akasarin masu kama macizai macizai ne a su.
Eh, abin da ake nuna a nan shine, ka san shi maciji duk irin gagarar ka dole sai kana da maganinsa, kuma ba zai ka ci maganinsa guda ɗaya ba. Kamar inda ƙarfe, kaga ai aka ce ƙarfe ai ɗaya ne a suna, amma ai ƙarafuna da yawa. Akwai jan ƙarfe, akwai farin ƙarfe, akwai ƙarfe kala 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 kala, wani ma haɗe haɗe ne. Dan ka ci maganin ƙarfe ɗaya, kaga ai ba zai a ce dukkan waɗannan ƙarafunan ka samu tasirinsu ba. To haka maciji yake. Shi maciji wani abu ne wanda kawai dai siraɗi ne. Saboda haka bai da gwaninta. Duk irin ƙoƙarinka na ƙoƙarinka a kansa, ina da matsala aka samu akasi, tunda ina saurin kawon nan matsala. Yawa ƙarshe dai abin da yake faruwa, ba mamaki idan ta kai ga ajalin, sai ga mutum ya je ya ɗauka, tunda na san mutane da yawa wanda maciji da suka ga dama haka za su yi musu, amma sai ga ɗan macijin da ya zama sanadin su ɗan ƙarami ne.
Ɗan ƙarami ne, bayan kuma sun yi gwagwarmaya da manya masu haɗari.
Kaga na yi mu'amala da macizai, misali na kama maciji ban san irinsu ba, na gasa maciji ba gishiri ba wani abu, na cinye shi ya fa irga lokacin da aiki a kamfanin Sharɗa. So da akwai macizai uba suna.
Da daɗi?
Akwai daɗi ma. So da haka da gidana da gidana kafin ta da iyalina, wanda za a gan shi duna yi bande bandansa, har kuma mata ta zauna gida kuma Allah bai taɓa sa ta tsorata ba.
An ce namansa Da ɗan roma-roma haka Kamar zai yi daɗi da biredi.
Yawwa. Yana da daɗi ai, bare ma misali idan aka yi masa banda, aka zo aka dumama shi, aka salala shi da ruwa, dawowa cikin hayyacinsa yake. To din da ya samu su daddawa da kayan ƙanshi, abu ai ba a magana.
Kana gani za ka fara.
So da haka maciji yana da daɗi, kuma namansa yana da tsada, yana da daraja. Ka fahimta? Kuma ka kula ga fatarsa sosai kuwa.
Ok, yana da daraja. Fatarsa.
Fatarsa kaga a yi jaka, a yi takalma, a yi ado da shi da sauransu. Ga kansa kuma abubuwa da ga kitsansa. So.
Saboda haka maciji wani abu ne mai muhimmanci a tattare ɗan adam. Ko macijin ka kula ai yana da kyan gani. Sai dai akan ce kai wane ya kama da ɗan kuma sannan barin fahimtar da kawai abu guda.
Yana da kyan gani. Sai dai tsoro. Kyan ɗan maciji da ake cewa.
Inda mutane su gane ya kamata ma a ce ko da a wata kai kure ga maciji ko sau biyu ne.
Saboda me?
Yana da kyau.
Eh, me kyan?
Yanzu misali idan ka ga maciji ba maki tayin farko baka san da shi ba, jikinka zai yi me?
Ai Zai ɓare.
Zai motsa ko? To ai ka samu lafiya.
Wannan ɓarin?
Yi man, to ba ya motsa maka jikinka ba? Jininka ya kaɗa.
Duk motsin da kake da guje-gujen da kake.
Nasa ai daban ne. So da haka wannan wani ɓangare ne na sirri na akan abin da ya shafi lafiya.
Nasa na musamman. Na fahimta.
Yawwa, sai misali wanda suke kan gurbin inda ce ya shafi wannan za ka ji abin da ya kamata a da.
Na fahimta. Yanzu dai aƙalla kuna ji dai masu kallon mu.
Yawwa, yawwa.
A wata yanzu ka ɗan ga maciji sau ɗaya.
Eh, inda mutum zai iya ma ya ɗan samu ya kai gidan sai ɗan kiwata.
Nan fa gizo ke saƙar.
Ya sake ko yana kiwo ya so lokaci guda ya kiwo ya ɗan ji ya ji wani abu.
Nan fa gizo ke saƙa. Kar a ce yanzu ka sake shi a nan.
Yawwa, saboda ka gane inda muke fahimta lokacin ba zan manta ba nan dai kaga gidan rediyon nan ina ba da labarin sa ko kaga idan mun kalli wancan ɓangaren holo ba trade fire ba hola shine kaga a lokacin ya hada ake noma da abubuwa da sauransu. Akwai wani dabino, wannan magana da nake waɗanda suka taso da yayyanmu da kuma wanda suka yi rayuwa a wajen za su tuna da wani dabino guda ɗaya wanda an kundume kansa. Ka fahimta ko? To a gindin wannan dabino akwai lokacin da na taɓa tahowa daga gida saboda a lokacin mun yi ƙin ji. Tunda dama a tarihi na kan ce mun muna ɗan farauce farauce a wajen na macizai da sauransu. To shi dai nan wannan wajen da gani ya ajiye macizai. Akwai macizai a wannan farfajiyar tako matuƙa mako. Tun a da.
Wannan yanki dai na Trade Fair.
Eh, na tare da fire akwai macizai matuƙa bare ɓangaren hola. To akwai lokacin da tsakar rana na shigo wajen sai na ga jansa sai na bi.
Tunda daman kuna kusa da
Ɗan tafiya kaɗan sai na tarar da shi. Wallahi kansa, ka fahimta ko, kansa ƙato ne, idanunsa ya zazzago ya yi waje jajawur. Daga kansa misali zuwa abin da ya shafi wuyansa a ce aƙalla ya kai kamar nan ɗina.
Daga kan zuwa
Eh, daga zuwa kansa abin da ya kai kamar cikinsa ya ɗan tafi cikinsa a rame. Cikinsa kuma can ya yi ƙiba amma ba ƙibar haɗiya ba domin na san haɗiya. Daga can jelarsa kuma ta yi tsilili. Wallahi idan na tafi na tafi ina bin sa sai ya tsaya, sai ya tsaya, sai ya kalle ni, sai ya juya sai na bi shi. Haka muka dinga muka dinga muka dinga har ya je jikin wani shuri. In tsaya wajen na kalle shi ina ta kallo na ina kallon sa ina kallon sannan daga baya sai ya juya sai ya ga cikin kogon shuri na tafiya na. Ka fahimta? To a yarin eh, a misali da ya ga cikin kwanar bai kaga a yarinta a wannan abin da yasa an fahimtar da mu idan maciji kai tsaye kuka haɗu da in ya fasa in ka takure zai fasa ma kai.
Baka kama shi ba?
Ka gane da bai ke dole sai ya fasa ma kai. Sai aka fahimtar da ni cewa idan yayi wannan to akwai iska.
Fasa kan yana nufin ƙwatar 'yanci zai tsartuwa.
Eh, yana nuna zai faɗa zai tsartuwa ko da bai sare ka ba zai tsartuwa. Ka fahimta? To sai kasance idan bai fasa kai ba abin da aka nuna min kawai na iska ne. So da ka tuna bin sa nake amma sai ya tsaya sai ya kalla.
Yana juya na kallon ka.
Eh wallahi. Ina matashi.
Kifi na ganin ka mai jan koma.
Saboda haka kuma in bi shi i juya in bi shi har muka je jikin wannan shuri. Sannan kuma ije ya daɗe ya daɗe ya daɗe ina kallon sannan kuma ya juya ya je ga ciki. Duk sanda na je sai na je wajen.
To gaba ta biyun ƙarshe a maciji, ya yanayin tsattuwarsa yake kafin mu je tambaya ta ƙarshe?
Eh, abin da yake faruwa maciji yana da doguwar tsartuwa. Kuma tsartuwarsa misali kaga kamar a ce eh, abin da yake faruwa ka san yana da harafin dafinsa.
Da harshe ne?
Ka fahimta? Yawwa.
To ɗan a ɗan taƙaice musamman gwagwarmaya da ka sha da maciji a cikin irin bajinta abubuwa na bajinta da kai da kuma yadda ka taɓa haɗuwa da maciji da yadda aka ƙare.
Haka ne. Haka ne. To maciji gaskiya na yi gwagwarmaya da maciji da yawa. Kuma har yanzu har kwanan gobe ina faɗa duk a ƙwarin daji ba abin da na fi tsoro irin maciji. Kaga duk ƙwarai duk misali a ai ban ina zaki ai.
Duk kashe su mazo da kai da kura da zaki. Ɗan ƙaramin ƙwaro kuma.
Maciji bari in gaya maka maciji ina da hatsari.
Eh.
Ka san dalili? Ai poison ne shi.
A'a.
Ai yawwa, ai shi kai tsaye kawai poison ne.
Dafin.
Me yasa da shi da kura suke abin tsoro? Kafin ka ga kura ka ga maciji. Yanzu idan aka ce ga maciji a nan gidan in ba ya sa ba aiki sai gagare ku a cikin studio. Kowa tsoro yake ji me yake gudu?
Kan ma dai kyamaraman ya ji labari.
Kar a ce kar a ce maciji ga maciji yayi kowa kuma ya da hali.
Ɗan gara ni tunda ina tare da ku zan ɗan mazi.
Yawwa. To ba zan kaga yanzu misali da kai magana kamar irin yanayin gwagwarmaya da ne da shi tabbas na gamu da gwagwarmaya lokacin da nake aiki a kamfani ba saboda akwai abin da ba za ka taɓa manta da shi ba. Akwai masu gadi na dare saboda mu muna da macizai a wajen baƙaƙen macizai muke da su masu hatsari. Saboda haka sai suka kashe shi da daddare.
Na zo aiki, na sha ba da irin wannan labarin. Sai na zo na tarar da safe suka ajiye, suka bar salau cewa idan Sama'ila ya zo da safe ya gyara musu wannan maciji, fitar musu da kitsan, ya ware musu fatar. In ina da buƙatar naman ɗauka, na ce shikenan. So da haka sai ranar Juma'a ne, ba zan manta ba, da safe da na zo tarar da wannan maciji, na je na sa aka siyar reza, na sa na tsaga, na farɗe shi, na fidda dafin, na fidda komai nasu da kayan cikin. A cikin kayan cikin abin da nake so, tunda yana da zuciya, mutum yana da zuciya babba, ka fahimta, dai abubuwan da nake buƙata na cira. Wannan fata sai na manne ta a jikin garu. So da haka kuma ana sanyi ne, kaga akalla mun shiga kamar kamfani ƙarfe 7, kaga zuwa kamar dab da musallar Juma'a mun fito. Na zo zan ciro fata daga ta bushe, ka fahimta, ina ajiye ta, na ɗayo da sai ta kama tafiya.
Fatar?
Sosai ma kuwa, wannan abin ya faru.
Tafiya da kanta?
Sosai. Tafiya.
Irin yadda maciji yake tafiya?
Tafiya sosai. Ina faɗar wannan nakan ce a lokacin da abin ya faru akwai Haruna ne, muke ce masa Haruna Alola, shi ma'aikaci ne ɓangaren furniture sai suke, ka fahimta. Akwai Tijjani fari, akwai Tijjani baki, akwai wani abokin na ta faɗa sana cewa Rabi'u, Allah ya masa rasuwa. Yawwa, ka fahimta ko? Yawwa. Sannan akwai irin su, akwai wani Monday, shi ma shi yake mana walda, ya rasu shi ma, ka fahimta ko? A lokacin duk mun suna kewaye da ni a lokacin, suna ganin wannan abin ya faru, kowa sai gudu ya bani.
Azaji.
Eh, sai nake cewa to yau abin da ake faɗe kenan na maciji mai iska, ni yau na zo kansa kai tsaye ma a zuciyata abin da na faɗa kenan, ka fahimta. So da haka hankali na ya tashi matuƙa, amma ba dama in gudu. So da to ina zan je akai? So na riga already kaga na taɓo abin da duk ake magana akai. Yawwa. So da haka duk suka tarwatse, suka ba zai cikin factory. Shikenan na tsaya ina wannan motsin, wallahi sai aka kimsam, sai na sami itace, sai nake karta fatar, ina karta fatar. To a lokacin na taɓa da wani program ɗin, akwai ta addu'a da na tuna wani almajirin kaka ta ɓangaren uwa ya taɓa gaya mu a lokacin. Sai na dinga yi. Sai i kasance daga cikin gabaki ɗayansa sai i dinga raguwa, wani gurin sai ya kama kamar irin a yanka nama a ajiye kata, zai dinga motsi. Sai wani gurin ya dinga yin haka.
Motsi, eh.
Ina yi ina karcewa, ina yi ina karcewa, ina yi. Hankali na tashi matuƙa kuwa, saboda ana maganar iska. To ina tunanin ta wani ɓangare zan ga abin da zai same ni, ina ta wannan tunanin ina karcewa. So daga cikin fakta suka gaya wani bature, Mr. Key. Na taɓa da wannan hira. So da haka sai ya zo lokacin na gama karci, sai ya ce na son nawa zan sai masa tawata kawai, sai na ce riƙe, ka fahimta. Sannan kuma again a nan ciki akwai lokacin akwai duwatsu, na je ina tonarsa, ina neman gafiya a wajen, tunda akwai ta. Idan muka fita irin break ɗin nan, to ni ina ɗan yi break maza maza sai in fita. Muna da waje da mungwarurruka da ciyayi da me a wajen, sai in je in ɗan kama abin da zan samu. Kaga dai zan da gida dai na zo dai dan wani abu makware duna kama su a nan, ba wani abu ba ne. Wallahi tallahi akwai a shi a lokacin akwai Rabi'in, Allah ya ji kansa, akwai Tijjani. Shikenan ina jin tsakanin Rabi ne ko Tijjani, sai ya ce kamar ya ga dan motsi haka a waje. Sai na ce to da na kalla na san yanayi ne na maciji, saboda na ga jansa. Shikenan sai na ce da Tijjanin ya dinga daga wannan dutsen. To da yake ɗage yi, da na ga an kusancin masa, kasan shi na da wata matsala ɗaya, lokacin da kai kan da ka takure shi, to waje zai gaba ki ɗaya da fashi. Wallahi tallahi sai na ce ɗaga, ina ɗagawa wala macijin nan sai iya waje. To da Allah ya taimaka sai na taɓa shi, wallahi take sai wajen yi mun duhu, na gan shi ɗan gajere.
Ka sare shi. Bayan ka kashe shi.
Eh, ɗan gajere, ka fahimta. Sai na gan shi ɗan guntu, amma kuma garin kamar irin ana hadiri ɗin nan, ana rana, sai hadiri ya zo ikwabar haka, dan ya kwabar daga garin yayi duhu.
Ya yi duhu.
To wallahi haka garin ni haka ido na haka ya zame mu ni shiru. To akwai dutse haka a wajen, ba mu gama cirewa ba, sai na sa hannu haka, ina riƙe da shi haka a hannuna, ya dan irin nan naɗe na haka, sai na ɗaga dutsen haka, sai na wanci kalar da shi. Wallahi sai na kamar rana kuma abin nan.
Dutsen ka kwanta.
Eh, sai na matsar da dutsen, sai kuma na gan shi da tsayinsa da saɓa. Shine nake faɗi har yanzu haka wani gobe taɓa ganin macijin da yake kwanciya a cikin saɓarsa ba, sai dai wannan saɓar tana diwa ya ja ta cikin rami ya shimfiɗa da ita. Ƙato ne, ka fahimta. So da haka to kaga duk irin wannan al'amari ne na ƙwari nasa wanda sannan kuma again akwai macijin da a nan kamfanin na kama shi, na gyara shi, na yanka shi. Na manta da na tattaɓa shi a hannuna, kawai na je famfo ina sa hannu a idanuna zan wanke ido da ruwa ko alwala zan yi ko mene, ga baki da ido kuma sai ce to za a yi ta.
Ya rufe ko baka gani?
Ya rufe, ba na gani da hawaye da me, na ce to za a yi ta ma da yau dai ina gaya maka. A haka Na taho. To ni dai ban menene ne na taho dai akan hanya ko shikenan idanun ya abin nan. Ban zo gida ba idanu na ya warware. Kaga duk hatsari ne na maciji. So da haka gaskiya ni kaga maciji a lokacin nake kan ganiya baya fasa mun kai. Kuma idan na ɗauke shi duk sun gani lokacin da muke aiki baya minti 2 a hannuna zai mutu. Da na fara 'ya'ya sai na rabu da maciji.
Saboda?
Eh, akan gaya mana haka. In ba ta kai ta kawo ba ruwana da shi.
Saboda
Eh, amma kuma idan na yunkura na takura sai in taba shi. Ka fahimta? Domin kamar yadda kai magana kake cewa yana da kwari, gaskiya ne. Dabbobi ne da suke bibiya, za ka iya kashe wani macijin abubuwan su dinga afkuwa ga 'ya'yanka, tunda irin wannan da yawa ya afku. Yawwa, zan sai ka kashe shi misali iskar jikinsa kuma ta bibiyanka. Ina daga cikin na gaba gaba a wajen kwari. Yawwa, kuma kamar yadda na kwatanta maka macijin nan nau'i nau'i ne. Yawwa, wani yanzu kaga misali kamar kaga mesa, ai kaga ita ba wai dafi ne da ita ba, to amma ƙarfin jikinta ba. Idan ta make ka tana miƙewa kamar sanda ta daki mutum ya faɗi, tana dukan mutum ta mangari. Yanzu kamar harbi da bindiga misali, idan ka ce za ka harba kanta sai ka harba sau nawa baka same ta ba. Ai ba mutane su gane ba ko idan ka je kan dabba ko take mutuwa ba, a kowace ai kwananta bai kare a lokacin ba. To wata kuma idan ka harbe ta misali, ko da macijin ne ka taba masa, ka taba shi misali, wannan dafin karfan idan i kasance bai mutu ba, ka fahimta, zai yi kanka ne. Shi ka gane dabba tana da abu lokacin da ka taba ta fa ba fi komai za ta nema ba, kanka za ta nema inda bata karasa mutuwa ba. Saboda ka ga misali akwai wanda na ga ya ɗauko shi yana sare ya kama shi, yawwa, kamu yake sosai, kuma duk irin abin da kake amfani da shi kana tunani kana da maganin sa, wala in ya ji wahala yana buɗe, ina da matsala. Yasa na ce maka duk a halittu na fi shayin maciji kuma har yanzu.
To masu kallon mu tare da sauraron mu da ma waɗanda suke bin mu, sai dai ku ɗan yi haƙuri. Dabbobin suna da yawa, shi sa duk sati muke ɗan gutsuro mu sanar da ku ɗan kaɗan daga ciki, musamman abin da ya danganci ƙwaro na maciji.
Gaskiya ne. Insha Allah.
Kun ji labarinsa, ɗabi'arsa, abin da yake ci, dafinsa da ƙwarinsa da kuma rabe-rabensu da sunayensu da abubuwa daidai ya kamata dai musamman masu kallon mu sani dangane da abin da ya danganci maciji. Na ga kusan mun cinye lokacin.
To fa.
Kuma yau na ganka da abubuwa. An kwana biyu ba ɗan kasan masu kallon mu suna son ɗan ƴan bajinta nan da kuke ɗan yi.
Haka ne.
To ban sani ba yau ko an shirya za a ɗan yi mana.
To masha Allah, ai komai kamar yadda ake tambayar ƙwaro ko ake tambayar dabba ko makamantan wannan, shi komai idan ya zo akan gurbinsa daidai gwargwado abin dai nishaɗi ai ana gwada.
Ana yi to.
Eh, insha Allah.
A gwada kafin mu ɗau.
Amma dai kullum dai mukan dai nuna mutane dai abu ne dai na nishaɗi da sauransu. Saboda shi ɗan adam kullum ana son ya fahimci cewa ba wai wani abin kar mutane su dinga zaton ko me yake ake yi ya zama kamar abin da ya shafi ko abu ne na saba al'ada ko wani abu. A'a, akwai abubuwan da muke kalla da yawa makamantansu. To kaga yanzu misali ka tambayi to aiki ja kenan. Gaskiya ne muna gwada abubuwa na ban mamaki daidai gwargwado.
To a gwada
Kuma gaskiya masu kallo wasu sukan so su ga abin nishaɗi.
Abin ba ba.
Yawwa. To bari mu gwada mu gani. To kai da kanka fe samu.
Duka ko?
Sassa dai da ya samu. To.
Gashi nan masu kallo suna kallo.
Sirrillah, zatullah, sifatullah, wujudillah, af'alillah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salamun qawlan rabbir rahim. Ga zobe.
Masu kallo suna kalla. Ga zobuna.
Ga wani ma.
Yani. A ina suke to? Ga agogo.
Ina ganin ma'aikatan ku ko? Da yara ai Wasu aka ba na gida.
Ga wani. To, ga zobuna dai, ga agogo.
Mu ga turaren. Ni ma da yau da ya kamata dai zoben nan da sa a hannuna.
Ya ne mai kallo ya ce a bashi guda ɗaya. To ga wani agogon ma.
Wannan ganin insha Allah an yi abin nishaɗi.
A an yi abin nishaɗi, ga agoguna nan ga wannan.
To masha Allah.
To bara mu ji mu dan ba da dama a ɗan lokutan da suka rage mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kai tsaye da wa muke magana?
Kana magana da Adamu Sani Bungudu daga Jega.
To Malam Adamu daga Jega.
Ya, ina wa bako barka da ƙoƙari don na ga abubuwan nishaɗi.
Ka ga abubuwan nishaɗi, ka nishaɗantu.
Masha Allah.
Gaskiya kan.
To ko mu yi ko ma zobe ɗaya.
To ya ne kamata ka hannu gwamnan zo da gida don na ga zobuna nan masu kyau da agoguna.
Gal ƙwarai da gaske.
To na ce game da bayanin macijin nan da ya ɗauko ɗazu.
Eh.
To mu kamar idan muna kallo a TV sai in ga kamar hauru guda biyu ne a bakin maciji wanda yake tsirtuwa da shi. To amma shi a bayaninsa na ji yana maganan harshe, to ban fahimci harshe ne koko haƙora ne guda biyu.
Mm.
Shi ne bayanin da nake so.
Shi haƙora.
Kamar mu idan muna kallon irin macizai a wajen kallo haka za mu ga kamar hauru ne guda biyu yake wannan tsaftuwan da. To amma na ga shi kuma bakon namu na ji yana magana kamar harshe ne, to nake so a ɗan ƙara wayan min da kai a kan don na ɗan shiga kokwanto a kai.
Mm.
To shi ka gane shi haƙori cizo yake da shi.
To ga shi nan zai ma.
Kuma idan ya cizo ai a jikin haƙoran akwai rami. Ka fahimta ko?
Mm.
Abin da yake faruwa in ka kula da kama ƙogwaransa, abin da ya ɗauki wannan harshen ai tsartuwarsa daga nan take.
Mm.
Yawwa, tsartuwarsa ba daga haƙori take ba.
Mm. Yana da haƙuri yana kuma da harshe kamar yadda.
Yawwa, eh, shi daga harshen ne.
Mm.
Idan ya kaɗa shi daga akwai tsakankanin makogwaransa ai akwai ramuka a jikin su haƙoran, akwai wasu 'yan ramuka kamar tsirin allura. Idan ya kama ta nan zai zuba wannan, amma idan tsartuwa ne kawai fita zai daga bakinsa kai tsaye. Ka fahimta?
Na fahimta.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan an ɗauka kuma ya yi shiru.
Usman Garba Ahmad ne.
To,
Daga nan Rijiyar Lemo titin Jajira.
to Malam Usman, me tambayar ka?
Alhamdulillah mun ji batutuwan da aka tattauna, kuma kamar tambayar da nake so in ga na ji an taɓo ɓangaren maciji.
Mm.
Kuma za ga yawancin mutane a cikin gari ma maciji ya tsara su.
Mm.
To kamar yanzu a misali a cikin gari haka idan mutum maciji ya tare shi, da irin mataki ya kamata ya fara ɗauka na farko kafin ya da ya ga masana na ɓangare na harkar lafiya wanda suka san harka ta jeji. Ya harbin mutum me ya kamata ya fara yi na ɗaukan mataki, musamman yadda aka ji dan ya harbin mutum za ka ji wani abu ya yawo a cikin kafa ko ba haka ba?
Mm. Mm. Dafin kenan.
Wannan ita ce tambaya ta da Usman Garba Ahmad daga.
To gaskiya akwai abubuwa da yawa wanda idan maciji ya kama mutum lokaci guda wanda zai iya yin sa kamar da yake cewa first aid ko wani abu makamantan.
Mm. Mm.
Yanzu misali idan a ce maciji ya ciji mutum, in zai samu wani abin da zai gatsa ko me, in Allah da zai iya kaiwa har inda yake tunanin a samu magani.
Kamar yaya gatsa?
Misali a ce samu ko dan wani itace ko dan wani abu ya gatsa kai ko ƙasa, tunda abu ne ko ƙasa ka ɗiba, eh yawwa, kalli abin, ɗebi ƙasa, ɗebi ƙasa ma wallahi mutum zai kai inda yake so.
Mm. Mm. Tuna daman ka taɓa ba da labarin wani
Ai ɗan wani abin za ga ɗan kaɗan ne, sai kuma Allah eh zai aka iya gatsa ta haka, yaƙin ya gatsa zai kai.
ciza za ka yi ko haɗiya za ka? Mm.
Ka fahimta ai?
Mm.
Yawwa. Sannan kuma duk da haka in a ce yayi wannan a cikin gari, in dai za a samu wani abin da ya shafi kamar Kowane irin nau'i ne na itace, in dai ba mai poison bane. Kasa akwai fulawoyi yanzu wanda suke da matsala, irin itatuwa irin ce iya me ga suna a cikin gari. In Allah da in dai za a tauna, za a samu a tauna ana tsotsa ma za a je aka inda za a yi mutum magani insha Allah. Ga yana an sanar da
Masha Allah. Wannan ya ce fatan alkhairi gare ku, hakika muna jin daɗin wannan shiri, da fatan Allah ya ƙara basira. Sako daga Aisha Sarki Gwadabe Maman Yusra.
Insha Allah.
Fatan alkhairi ga Sama'ila Boshe ga mai gabatarwa, da fatan Allah ya ƙara Bardan Madaki lafiya. Sako daga Bashir Idris Diso a Marafan Madaki. To muna godiya Marafan Madaki protocol. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To kai ne miya na ƙarshe.
To, kawun lafiya?
Lafiya kalau, sai kai a gurguje, lokacin namu ya ƙare.
To, suna Abdullahi Mai Ruwa dan agaji.
To da kai na?
Daga Shika Giwa, ƙaramar kumar Giwa, Kaduna State.
To masha Allah, me tambayar ka?
Tambaya na shine, da Allah wai idan maciji ya ciji mutum, kamar da aka ce in ka kama wani itace ko ƙasa ka riƙe ka dirke, to idan baka samu wannan abun ba, in ka samu ruwa ka sha zai maka wani ba zai maka wani taimake ka ba?
Eh to, san samu dai a dai samu dai wani abin da ai ba za a rasa abin da za a samu a lokacin ba insha Allah. Eh, ko da wani abu ne ma aka gatsa duk akan samu wannan har akai gace inda za a samu lafiya in Allah ya yarda.
Usmaila, gashi mun samu saƙonni da dama, sai dai kuma tuni lokacin namu ya riga ya yi, amma insha Allah sati mai zuwa Za ku ji mu inda za mu dora, ko mu ci gaba da macizan ko kuma mu tafi wani abubuwan.
Lokaci ya Ba komai. Ko akan sa ma sai in aka ɗora tun da yana
Masu kallon mu, a madadin Sama'ila Bauchi magayakin baka magayakin magani da kuma dukkanin wanda suka yi ƙoƙari da ɗawainiya wannan.